Wallahi tallahi, ko jiya sai da aka tura update din wata. Wallahi ina da update din mutanen da ake tura, ba na gane nambobin ma da ake tura min update. Duk wacce ta san cewa ta yi bidiyo, ko ba daɗe ko ba jima, wallahi sai an fitar da shi. Ka duk wanda yake da ni nawa update, to ni ma ina da nasa. Gashi wata masifa, ni yadda ka san ni na ɗaurewa bariki gindi. Duk wani hau da zai taso, na rantse da girman Allah, wa'annan bidiyoyin da suke leaking, wallahi akwai wanda na san shi sama da wata 5, 6 an tura min, amma gani ake ni ne shugaban tantirai. Duk da ake gani na ɗin nan kamar shashata, ina da san wasanni ko wani abu, ina sana na san me nake. Iyakokin Allah ba wasa ba ne ba. Ku dinga sallah. Wallahi matan TikTok ba sa sallah, a kaso 199 ba sa sallah. Shi yasa masifar tai mana yawa. Wallahi ba sa sallah, kullum a najasa suke. Ba wai kuma gori aka muku ba, mu ma da muke yi mun san ba daidai muke yi ba, kuma sannan ba a kan lokaci muke yin ta ba ko ba, amma muna fatan Ubangiji ya ba mu ikon inganta ta har lokacin mutuwar mu. Malamai, ku yi haƙuri kamar yadda kuka saba da wannan wa'azin da kuke mana da faɗan da kuke mana da me, wallahi in kuka ce za ku ban mu, wallahi mun shiga uku.
So ba irin barin ya comparing kana da wani.
Zan yi wanda har ta ce ki
Da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Dai abu
Mun rabu tukunna mun
Tun da dai ƙara.
Masu maganar update, na ji ana cewa wai ai shi ma Idris mai wushi ya akwai nasa kaza da kaza.
Eh, haka ne, haka.
Duk wanda yake da update ina da nasa, na yadda ce akwai, kowace, ko namiji ko mace. Ni bana ba mahaukaci ba ne, duk abin da zan yi ina da partner ɗina. Partner ɗina in yana da nawa, ni ma ina da nasa. Don haka duk mu zuba, duk wanda yake da wani abun faɗa ta ya kasa fito da shi, Allah ya wulaƙanta shi, shine addu'a ta. Yawwa, su kuma inda suke ta wannan cekucen suka samu content saboda an mutu an lalace, dole dai sai an fito an yi suna da masifa da bala'i. An daina, ba ta ku ake ba, ku haƙura kamar yadda su wa'annan suka yi leaking, ƙara su leaking suka yi. Amma ku fa ku sani a ɗayan biyu kuke. Shi yasa wallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya da ya ce bawa ba zai taɓa mutuwa ba, bawa ba zai taɓa barin wani halayya da yake aibata wani akai ba, ko yake cin mutuncin al'ummar Annabi, ko ba rashin ganin darajar malamai ko na gaba da kai, kuma kaga wannan bawan ya wanye lafiya. A ƙarshe wallahi sai ya wulaƙanta. An ce Allah gafurur rahim ne, Allah gafurur rahim ne da gaske, amma fa kar ka saki kai laifin da ba Allah kai wa wani nasa ka taba, baya yafa wannan. Shi yasa ku ga mutane suna ta wulaƙanta. Mu yanzu a wani state muke ci aka yi mana mu, ni yanzu nan a matsayin da nake a zaune yanzu, an mun tunanin ma ni yanzu da tuni ina can ina jin tsince tsince nake a bola, ko kuma ina gidan yari a rufe. Zuwa na gidan yari ɗaya a duniya, shi ma kaddara ce ta ja mun, ban yi na biyu ba. Wannan ko shine ya tabbatar da cewa na san me nake yi, Allah ne mai kiyayewa, amma ni ma na tsare, dan da ban tsare ba da na ƙara komawa. Kuma ga ni a zaune a zahar kan ina gaban iyayena. Shi yasa kar ka sake ka dinga aibata mutane. Matan nan, duk abin nan da kuke gani yana ta zuwa da bidiyon da meye da tonan asirin da meye, wallahi sanadiyar ba kwa gani ku ƙyale. In kuka gani wani sai kun faɗa, sai kun fi kowa yaɗa masifa, sai Allah ya fara jarabtar ku, kuma ku gani da abin da ya fi kowanne muni a cikin su, don duk duniya babu abin da ya kai na fitar da tsiraicinka. To rayuwa ta yi muku, an yi hoda halayenku, kudaje ba sa ƙaunar raɓar ku, saboda kun zama annoba, masifa, bala'i, kun zama kwalara, kun zama masifa. Yawwa, shi yasa muke so kar ka sake, kar ki sake ki zauna kina aibata wani, saboda in kika tashi ke Allah in ya tashi fito da ke, fito da zai ke zai yi, ko ya fito da kai free a idan duniya. In kina takamar wancan kin ce mata yan lesbian, waccan mazinaciya, waccan kin ce kodarta ta siya, daga ƙarshe dai abin da zai zo ya lalace, sai Allah ya fito da kai kiri-kiri. In kin ce waccan zaman kanta kike, to ke da kika tashi sai Allah ya fito da ke zaman kan naki na diddan wala hairan. Ko yanzu kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba, ba kowace kamar magana ce take da amsa ba. Ni account ina baya ɗaukar kowane sakarai, ba kowane sakarai nake wa martani ba. Da haka mata masu wannan, wallahi tallahi ko jiya sai da aka tura update din wata.
Ya salam.
Wallahi ina da update din mutanen da ake tura, ba na gane nambobin ma da ake tura min update. Za a iya tura update a lokacin da abin ya yi tsamari a satin, ana iya a turo min. Wallahi ina zaune za a turo min kamar update bakwai, takwas, an turo shi dai ya fi 20.
Duk na matan yan uwanka na TikTok.
Yauwa, kuma duk wacce ta san cewa ta yi bidiyo, ko ba daɗe ko ba jima, wallahi sai an fitar da shi.
In dai kin san kin yi, ba wata afuwa da za a miki, saboda cin dunduniyar junan ku dama ai kuke, wallahi sai an fitar da shi.
To ya batun maza su ma da aka ce akwai wannan videos ɗin nasu, ya batun ya?
To, ƙalubale na maza da aka fara kiraye-kiraye, ai da mu aka fara. An zo an ce ni ma Eh, ni ma akwai Wai nawa wai update, sai na ce ni to ai ni na yadda a ce min akwai, na amince akwai, amma ni ba zai yiwu ba, ni tafiyata tana da aboki, duk abin da zan yi ina da partner a cikinsa.
Saboda an ce kai ma an fitar da naka.
To don haka duk wanda yake da ni nawa update, to ni ma ina da nasa.
Sai a magana ta mutu kenan.
Yauwa, su kuma maza wa'annan wa'anda ake ta fitarwa, akwai wa'anda maza ne suke zuwa suna neman maza, akwai kuma wa'anda maza ne wa'anda ma sugar mommy suke ɗaukan su suna ba su kuɗi, su ma suna tura musu tsiraicin su, akwai wa'anda kuma soyayya ce. Duka dai gashi nan dai case ne ya rikice ya lalace.
Wato TikTok yayi girgiza.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah banda dai na riga da na san cewa ƙarshen zamani ne, akwai abin da dole dama Allah ya faɗa. To akwai abin da zai zo ya fi TikTok, da sai in ce ƙarshen ina jin a nan Jujal zai bayyana, shi ma zai fito ya buɗe account ɗin shi a ci gaba da sa filter ana rashin mutunci. Na rantse da Allah, saboda wallahi ba a yi komai ba.
Duk a cikin abin da aka yi ba a yi komai ba.
Wallahi ba a yi komai ba.
Nan gaba kallo
Akwai abin da arfe yake fito da shi, an rasa wanda zai iya fitowa ya magana. Ke kina tunanin da TikTok suna da ba da damar da zaka fito ka bayyana wa'annan bidiyoyin da suke faruwa yanzu, da me za a yi, da a wani hali jihar Kano take? So abu ya rikice. Malamai, ku yi haƙuri kamar yadda kuka saba da wannan wa'azin da kuke mana da faɗan da kuke mana da me. Wallahi in kuka ce za ku ban mu, wallahi mun shiga uku, mun lalace. Dan wasu sakarkaru fitsararru sun zage ku, sun yi aibata ku, dama ba 'ya'yan malamai ba ne ba, tsinannu ne, Allah ya tsine musu albarka, matsiyata ne. Dan Allah ku yi haƙuri, ku fito ku ci gaba da faɗakar da mu, kuna mana nasiha game da wa'annan abubuwa, don wallahi in kuka ban mu, wallahi wallahi iyawar mu ba za ta ƙwace mu ba. Roƙon da nake yi kenan, hukumar Hizba ta waiwayo da hankalinta kan wannan abun. Ba duka, ba zagi, ba wulaƙanta mutane kuke ba, amma ko detaining ne na matan nan da suke ja mana wannan musibar, ku yi a gurin ku.
To irin ku masu saitawa matan TikTok hanya, babu wani mataki da kuka ɗauka ko kuma wata ƙungiya da duk yarinyar da ta yi abu ba daidai ba ku da ketan dukan majiya ƙarfi kamar yadda ka faɗa?
Ƙungiya ba fa a bariki muke ba, mu ne duk a gidan iyayen mu muke, su da suke a cikin barikin.
Amma ai an ce ko a gidan giya akwai shugaba.
Sosai, ai mu gaba ɗaya shugabancin, ai shi isa na ce miki komai ya lalace. Ba mu da ko yanzu, kowa yanzu abin da ya ga dama shi yake yi. Yanzu in dai ba a Ibedi ba, a Ibedi ne zan ce akwai leader, amma su wa'annan fa duk waccan tana Cila, a'a waccan tana Tayir, a'a waccan, duk kowace ta raba, sun raba location ta ina. Gashi wata masifa ni yadda ka san ni na ɗaurewa bariki gindi, duk wani hau da zai taso, na rantse da girman Allah, wa'annan bidiyoyin da suke leaking, wallahi akwai wanda na san shi sama da wata 5, 6 an tura min, amma gani ake ni ne shugaban tantirai, da wani tashin hankali ya zo ni za a fara kira a gayawa, ni zan fitar da shi. Ni kuma ne alkawari ba zan iya fitar da asirin wani ba irin wannan, saboda in yau kai ne gobe ba kai ba ne ba. In za ka yi wa Allah kai ya gafarta maka, in kai wa bawansa ba zai gafarta ma ba. To ina zan kai wannan abin? Duk da ake gani na ɗin nan kamar shashaka, ina da san wasanni ko wani abu, ina sana na san me nake. Iyakokin Allah ba wasa ba ne ba. Ku dinga sallah. Wallahi matan TikTok ba sa sallah, a kaso 199 ba sa sallah. Shi yasa masifar tai mana yawa. Wallahi ba sa sallah, kullum a najasa suke. Ba sallah, ba dole masifa ta muku yawa ba. Mazan ma da matan, ba ma mazan kaɗai ba, matan kaɗai ba, ba kwa sallah. Ba wai kuma gori aka muku ba, mu ma da muke yi mun san ba daidai muke yi ba, kuma sannan ba a kan lokaci muke yin ta ba ko ba, amma muna fatan Ubangiji ya ba mu ikon inganta ta har lokacin mutuwar mu. Amma ku kun zauna ba sallah ba wannan ta idan ubanwa me kuke wa Allah bayan wannan? Shi kaɗai ne abin da kuke wa Allah, amma ba za ku yi sallah ba. Kullum kuna fama da gashin doki da nail kun nan kun sassaka, kuna fixing na hauka kamar 'ya'yan kafirai. Me kuke yi haka?
To amma ai an ce wannan abin da suke sassakawa shi yake kawo musu samarin.
Wallahi in suka yi gaba ɗaya ba su da siffa da aladu, ba ku da siffa da aladu. Dan da na ga mace ta yi wannan bunzunzum din,